الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyan Alhamis, a 5 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 238 a shafi na 109, layi na ukun ƙarshe. To, kada a gaji dai, ana maganan rantsuwa ne da mutumin da ya kare rantsuwa. Sai ce wa bi adami qada'in fi gadin fi la'aqdiyannaka gadan yawmal juma'a wa laysa huwa. Haka nan ma ya kare rantsuwarsa, yayi kari da rashin biyan bashin a gobe, inda ya rantsuwa ya ce wallahi zan biya ka bashin ka gobe ranar Juma'a, alhali goben ba Juma'a ba ne. Ya ce gobe, amma sai ya faɗi lafazin rana, sai ya kuskure a ranar, amma dai ya ce gobe. Da jiya muka katun kuga ya zama daidai, goben Juma'a ne. To misali sai ce wallahi zan biya ka bashinka gobe Asabar, kuma gobe Asabar ba ne, Juma'a ne. To ya kuskure a lafazin ranar ne, amma gobe in bai biya ba zai kafara. Shine wa bi adami qada'i fi gadin, idan bai biya bashin ba a goben, to kafara ta kama shi. La in qada qablahu, bada inda ya biya bashin kafin ranar da ya furta din, ma'ana din sai ya biya gobe din, to shikenan bai da wani kafara. Ba za a ce kuma ai ambaci Juma'a ba, kuma yau ba Juma'a ba ne. An fahimci so yake da ya biya abin da gaggawa. Bi khilafi la'akulannahu, saɓanin ya ce wallahi gobe Asabar sai an man kwaɗon gurasa na ci, ko kuma sai an daka man sakwara miyar ganye a sa kifi. Ya rantse a yi balansin, kada ce ba zagi ya taɓa abincin Kanawa gurasa, duk da ita ma baƙuwa ne a Kanan, an haɗa biyu. To shikenan, to ya ce gobe Asabar sai an masa wannan. To a nan idan aka yi masa a gobe ya ci ba Asabar ba, to sun ce nan zai kafara. Akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Wancan biyan bashi an fahimci gaggawa yake, shi kuma wannan rana aka kalla. Da haka idan bai ci a ranar Asabar, za a yi la'akari a cin. In bai ci a ranar Asabar ba, kafara ta kama shi. Wala in ba a bi aradan, badda kuma inda ya saida masa kadara biyi da bashin, ya ce suka yi zamiya kenan, ya ce wallahi gobe zan biya wane, rana ita yau zan biya wane miliyan ɗayansa, ya rantse. To a ranar sai ya je sai ya ba shi filoti wanda ya daidai da wannan miliyan 1. To shi kenan nan ba zai kafara ba, ya dai biya shi, tun ya biya shi abin da ya daidai da kuɗinsa. In ko bai kai daidai da kuɗinsa ba, to sai maza ya cika sa masa da kuɗi. Wa barra in gaba bi qada'i wakili taqabin aw mufawwadin. To nan kuma wa barra ya kuɓuta daga rantsuwarsa, ma'ana ba kafara idan wanda zai biya bashin shine in gaba ya kubuce, ya ɓace, ya neme shi duk inda zai neme shi ya bashi kuɗinsa bai gan shi ba. To idan ya je ba wakilin shi, wakili taqabi, idan yana da wakilin da ke karɓar masa basussuka, in ya je ya bashi, shi kenan ya kuɓuta daga rantsuwa. An mufawwadin, ko wakilin da ya fawwala ya ce ka ce za ka min kuɗi na rana ta yau, to ina jiran ka, in baka ganni ba to ka ba wani.
To ya neme shi, ya neme shi, bai gansa ba, tunda ya rantsuwa zai bashi, to sai ya ba wakilin mufawwad. To wannan babu laifi, ya kuɓuta daga rantsuwa, shine barra. Wa hal thumma wakili bai'atin aw in udima al-hakimu wa alayhi al-aktharu ta'wilani. Sai ka ce to idan ba wakilin mutum, bai da wakilin sa na karɓan bashi, ba kuma wanda ya fawwala, to sai wakilin bai'a. Wakilin bai'a shine wakilin da ke mutum cefane a gida, ko kuma wanda yake wakilta shi a fulotansa, yake kula masa da filayensa ko gidajensa, shine wakilin bai'a. To zai bashi, in ya bashi, tunda ya neme sa bai gan shi ba, shikenan bai da kafara. Ko sai in an rasa sarki, ma'ana alkali ko hakimi, shugaba, musamman dai alkali a harkar bashi da alkali, Hakim na a wajen alkali, ko sai in an rasa alkali ne a gurin ko a garin, sannan zai ba wakilin bai'a. Wa alayhi aksar, mafi yawancin malaman Maliki akan haka suke, ma'ana ana gabatar da alkali akan wakilin bai'a. To ma'ana tun da bai da wakilin da ke karɓar masa bashi, bantana ya bashi, bai da kuma wanda ya fawwala masa, to sai ya kai ma hakimi, ma'ana alƙali, ce bashin wannan ne na rantsuwa yau zan bashi, duk na karaɗe garin nan, na neme shi a waya, duk na karaɗe ban same shi ba, ga shi a rubuta ya kawo. To waɗansu suka ce to in ba alƙali ne sai a nemi wakilin bai'a ya bashi. An fasari mu da wana da wa'annan fasaran guda biyu, ma'ana cewa sai in babu alƙali ne zai ba wakilin bai'a. Wasu kuma suka ce in ma ya ba wakilin bai'a din ko da alƙalin ya yi. Sannan sai ce wa bari a fil Hakim in lam yuhaqqiq jawrahu. To nan kuma ya kuɓuta daga bashin, ba za a kama shi da bashi ba. Yanzu ba magana rantsuwa ba ne. Fil Hakim, idan ya kawo masarki ko alƙali bashin, in lam yuhaqqiq jawrahu, in bai da tabbacin zaluncin alƙalin. Ma'ana mutum ne yake bin ka bashi, ka nemi kai rantsuwa kuma za ka bashi, ka neme shi ka rasa, to sai aka ce sai ka ba kuma wakilan, sai ka ba alƙali. To yanzu ka kuɓuta daga rantsuwa, ba kafara. To kuma kuɗin fa ka bashi ya sauka a kanka, ka kuɓuta daga bashi. Eh, shine suka ce in alƙalin adali ne, mutum ya kuɓuta. Wa illa, an ba haka ba, barra, ya kuɓuta daga rantsuwan ne da ba alƙali, amma kuɗi bashi ba su kan shi ba, tunda azzalumin alƙali ya ba da aka dare da mai bashi ya zo, sai in alƙalin ne ya ji tsoron Allah akan bashinsa ya bashi. An dan fahimta? Ya ce ka jama'atul musulmi ne yushiduhu. To haka ma suka ce hukuncin yake idan ya nemi mai bin sa wanda zai ba bashi, ya neme shi ya rasa, ya nema ba alƙalin da zai ba, ba wakilai, to sai ya kafa shaida da jama'a musulmai a masallacin, jama'a assalamu alaikum, ko kuma waɗansu a dandali, ya ce kun gani ina ta zirga zirga, suka ce eh, wani nake ta nema ne rantsuwa nan ba shi kuɗin sa yau, kuma gashi ban gan shi ba. Ce gaskiya mu haka ba wanda ya gan shi yau. To shikenan, to ku shaida. To suna ganin da haka in ya haka rantsuwarsa ta kuɓuta, ba zai kafara ba. Walau yawmun wa laylatun fi ra'si shari aw inda ra'sihi aw idza istahalla. Idan mutum ya ce wallahi zai ba wa ne haƙƙinsa fi ra'si shari, a farkon wata ko ƙarshen wata suke nufi na, ko a larabcin da ra'asu shar da inda ra'asi da abu ɗaya suke nufi. Au idza istahalla, ko kuma idan wata ya tsaya, ko ƙarshen wata ko idan wata ya tsaya. To suka ce wala yawmun wa lailatun, an ƙara masa dare da yini. Wannan yawmun din sun ce ya gabatar da shi saboda haka ruwayan Mudawwana ta nuna, amma daren kowane yini yana gabatar shi. To za a ƙara masa dare da yini, sannan a ce kafara ta kama shi. Misali sai ya ce wannan ƙarshen watan Zulƙada ɗin ne, ce ya rantse zai biya shi kuɗinsa. To idan ƙarshen watan Zulƙada ya zo, To za a ƙara masa dare da yinin gaba, sannan a ce kafara ta kama shi in bai biya ba. Ya ce au ila Ramadan au listilali Sha'aban, ko kuma idan ya ce, suka ce idan ya ce zuwa Ramadan, au listilali, ko kuma idan Ramadan ya tsaya. To shi a nan Ramadan suka ce tunda ila ya amfani da shi, wannan harkar harshe ne, sai an koma a Hausan mutum in akwai irin wannan. Zai ce na rantse zan biya ka zuwa Ramadan ko kuma zuwa tsayawar Ramadan. To a nan Sha'aban na fita bai bayar ba, kafara ta kama shi. Amma idan ya bayar a Sha'aban, to kafara ba ta kama shi ba. Wallahu alam, Allah ka amfana da mu. Duka wannan ƙarƙashin nassin da yake cewa wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. To Allah ka amfana da mu. Akwai tambaya sai a ɗanyi. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Ba ai tambaya ba, akwai tambaya sai a ɗanyi. Na'am.
Duk kafarar ya shafi in mutum ya yi rantsuwa.
Eh.
To in bai yi rantsuwa ba, kamar misali mutum ya kana bi shi kuɗi ya ce jibi zan ba.
Eh, alƙawari. Eh.
Ce ka rantsa ce a na riga na baka alƙawari. Ai ba sai na
Eh, alƙawari daban, ai rantsuwa daban. Ce su za ka ban kuɗi na ce na alƙawari ƙarshen wannan watan. Ba mu sani ba in an yi albashi, tunda mai albashi ne. In mai tafiya ya yi albashi ko kuma in bai yi ba mai zuwa ya yi, to zan ba wa kuɗinka. To wannan alƙawari ne, sai mutum ya cika. Allah maɗauki sarki ya yi umarni da cika alƙawari, aufu bil uqud. Idan mutum bai cika alƙawari ba, ya saba alƙawari, ya yi laifi mai girma, ya ɗauki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'an munafunci, sai in ya bari, amma ba kafara ya kama shi ba, sai dai ƙaton zunubi. Na Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi, Allah ka yaye mana musiba, Allah maɗauki sarki kwato mana haƙoƙin mu da ina suke. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.